Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a shirinmu na dare. Ga kanun labarin kamar yadda muka same su. Yayin da ake tsaka da kidayar ƙuri'u na zaɓen shugaban ƙasa, jam'iyyun APC da PDP ke jan akalar sakamakon. Sannan a wakilan ƙungiyar EU da ke sanya ido a zaɓen Najeriya sun bayyana gamsuwa game da yadda lamura ke tafiya. A Najeriya dai, a yayin da ake tara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar, jam'iyyar Labour ta gudanar da wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Yayin da ake ci gaba da gidayar ƙuri'u na zaɓen shugaban ƙasa, yanzu haka manyan jam'iyyun ƙasar na wato APC da PDP ne ke kan gaba da yawan ƙuri'u a yanzu haka. To ga Shamsiya Haruna ta tsakuro mana kaɗan daga cikin abubuwan da ta samu na daga sakamakon.
To madalla da Nasir Sani.
Haka.
Wato kasan jihohi da dama ne suka kai nasu sakamakon zaɓen a cikin jihohi 36 da ake da su yanzu, kusan 10 da 'yan ɗoriya ne suka isa. Kuma abin da ya fi ɗaukar hankali a ita wannan ƙasa, yadda jihar shi ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta APC, wato Bola Tinubu kenan, ya gaza kawo wannan jiha ta Lagos, sai Peter Obi na jam'iyyar Labour da ya kawo. To kusan za a ce kasan jihar Katsina ma haka abin ya kasance masa. Bai samu ya kawo jam'iyyar ta APC bata kawo yawan ƙuri'u da ta kasance mahaifa ga shugaba mai ci na Muhammadu Buhari.
Wato dai ta zama kamar shari'a kenan.
To a yanzu haka dai, amma a jihar Neja kenan, shi Tinubun ne ya sha gaban Atiku Abubakar, Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da yawan ƙuri'u, wato jam'iyyar APC kenan.
Na'am.
To amma a jihar Nasarawa abin sai ya kasance ba haka ba, shi Peter Obi shine doke Bola Ahmed Tinubun da Atiku Abubakar da yawan ƙuri'u.
To.
A can jihar Adamawa kenan, mahaifar Atiku Abubakar ɗin, shi ma kaga yayi abin a yaba, ko kuma jam'iyyarsa ta ƙoƙarta ta kawo yawan ƙuri'u inda ta sha gaban shi Bola Ahmed Tinubu da ya kasance a na biyu, sai Peter Obi, sannan Rabi'u Musa Kwankwaso.
Haka.
To Akwa Ibom Atikun ne shi ma akan gaba, sannan Bola Ahmed Tinubu, sai kuma Peter Obi. Amma a jihar Bauchi abin sai ya kasance ba haka ba, wato Atiku Abubakar ne doke Tinubu da yawan ƙuri'u, sai kuma wato kasan Bauchi tana arewa maso yamma, sannan Tinubun ke biye masa, kuma dama jihar Bauchin kasan ta PDP ce, tunda gwamnan jihar yana ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
Yamma,
To mai sauraron mu zai iya shiga shafinmu na wato sada zumunta da kuma intanet domin jin yadda take wakana a sakamakon zaɓen shugabancin Najeriya da ma na 'yan majalisun tarayya.
To an gaishe ki, Shamsiya. To bayan wannan kuma, wakilan jam'iyyun PDP da na Labour Party da wasu da ke sanya ido wajen tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Najeriya sun fice daga wurin tattara sakamakon saboda kin amsar korafin da suka yi dangane da yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta wato ta kasa sanya wato sakamakon zaɓen kan na'urorinta kamar yadda ta yi alkawari. Dr. Ladan Salihu na jam'iyyar PDP ya yi mana bayani akan dalilin ɗaukar wannan mataki.
Dalilin da ya sa muka ɗauki wannan mataki shine don mu aika saƙo wa duniya gaba ɗaya su san an bullo da wani abu wanda ba ka iya fassaransa, wanda yake da siffa na rashin adalci, wanda yake da siffa na tsumbure, wanda yake da siffa wacce take kunshe da lauje cikin naɗi. Ta yaya za a yi a ce wannan mashin na BVAS, hukumar zaɓe INEC ta gaya wa duk duniya cewa ta gama ɗaukan dukkan matakai kuma ta ba da haƙiƙani wa duniya, ba wa Najeriya kaɗai ba, cewa za a yi zaɓen nan cikin adalci, duk wanda ya kaɗa ƙuri'ansa za a kare masa hakkinsa, sai gashi a akwatuna da aka jefa ƙuri'a sai ya kasance wannan mashin ɗin da aka yi amfani da shi, kuma dukkan jami'ai suka sa hannu a takardu ga sakamakon da yake kan wannan mashin ɗin. A turo wannan saƙo a kan server na ita headquarters na INEC, an ki a turo, sai ya kasance tsakanin wannan unit ɗin da aka yi zaɓe zuwa server na INEC da ke nan Abuja ana tafka magudi, ana tafka tsumbure. Abinda yake kan waɗannan mashina na BVAS daga unit ɗin da aka yi zaɓe ba su ne suke kan wato ainihin server na INEC ba.
To har ila yau dai a Najeriya, ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar, wato a jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci magoya bayansa a jihar Legas da su kwantar da hankalinsu da kuma kaucewa tashin hankali sakamakon nasarar da Peter Obi na jam'iyyar Labour ya samu. Hawa Muhammad ta haɗa mana rahoto a kai.
Wata sanarwar da daraktan yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓensa Bayo Onanuga ya gabatar ta ce bai dace sakamakon zaɓen Legas da jam'iyyar Labour ta samu ya tada hankalin jama'a ba wajen tada tarzoma, inda ya ƙara da cewar abin da demokradiyya ta gada kenan wajen baiwa jama'a damar zaɓin abin da suke so. Tinubu ya ce a matsayinsa na wanda ya fahimci demokradiyya ya zama masa wajibi ya amince da sakamakon zaɓe duk yadda ya kaya ko da bai gamsar da shi ba. Sanarwar ta ce Tinubu ya bayyana baƙin cikinsa da rahoton samun tashin hankali a wasu sassan Legas, musamman akan harin da aka kai wa 'yan kabilar Igbo, inda nan take ya yi Allah da shi. Dan takarar APC ya ce rashin nasarar jam'iyyarsa a Legas ba lasisi ne na tashin hankali ba, domin shi ma zai samu nasara a wasu jihohi waɗanda ba nasa ba. Saboda haka yana da muhimmanci mutane su tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Wakilan ƙungiyar Commonwealth masu sa ido a kan zaɓen Najeriya sun bayyana cewa zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata an yi cikin kwanciyar hankali da lumana, sai dai akwai buƙatar yin wasu gyare-gyare domin samun ingantaccen zaɓe. Shugaban tawagar ƙungiyar na sa ido kuma tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki shi ya bayyana wa manema labarai haka a Abuja.
We observed that election day proceeded largely peacefully.
Hakika mun yi da yadda aka gudanar da zaɓe a wurare da dama cikin kwanciyar hankali da lumana, da kuma yadda jama'a suka nuna haƙuri da juriya domin kaɗa ƙuri'unsu. Sakamakon jinkiri da aka ringa samu a wasu wurare kafin fara zaɓen. Ha kuma mun yi la'akari da yadda sabon injin tantancewa na BVAS ya taimaka wajen yin zaɓen cikin sauri. Saura da me, muna ba jama'an Najeriya shawarar cewa su bai hukumar zaɓe alhakin bayyana sakamakon zaɓe kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
We encourage INEC to post-election review of the electoral process.
Muna ƙarfafa hukumar zaɓe gwiwa da kira taro bayan kammala zaɓe domin ɗaukar sabbin shawari daga dukkanin 'yan Najeriya da masu ruwa da tsaki gami da ƙungiyoyin sa ido musamman ma na ƙasashen waje ta yadda za a samu a gudanar da zaɓe cikin nasara a nan gaba. Muna tabbatar da hukumar zaɓe cewa ƙungiyar mu wato ƙarƙashin Commonwealth za ta ba da tata shawarar ƙarshen rahotonta da za ta fitar.
In its final report.
Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya buƙaci soke zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ƙarshen mako a yankunan da aka samu tashin hankali. Ya yi tsokaci akan zaɓen Obasanjo yayin tsokaci akan zaɓen, Obasanjo ya ce rahotanni sun nuna yadda aka samu matsaloli a wasu yankuna kuma aka gabatar da sakamakon yayin da abin ya haifar da tashin hankali. Yayin da ake ci gaba da gabatar da sakamakon zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisun Najeriya da aka yi a ƙarshen mako, bisa dukkan alamu an samu guguwar da ta raba wasu 'yan majalisun da kujerunsu, abin da ke nuna cewar ba za su samu damar komawa majalisar ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sakamakon da INEC ke ci gaba da bayyanawa na nuna yadda Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai mulki APC, ya gaza kawo jihar sa wadda Peter Obi na Labour ya lashe, yanda Atiku Abubakar ya lashe jihar Katsina, mahaifar shugaba Muhammadu Buhari. Can a jihar Kano, Sanata Kabiru Gaya na jam'iyyar APC da ya shafe shekaru 16 a zauren majalisa ya sha kaye a hannun Abdurrahman Kawu Sumaila daga jam'iyyar NNPP. Shi ma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya gaza kawo karamar hukumar sa wadda NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso ta lashe. A ɓangare guda, shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya gaza kawo rumfarsa a jihar Nasarawa wadda ta fada hannun Labour, yayin da Ahmed Wadada na jam'iyyar SDP ya lashe kujerar sanatan yankin. Sanata a Cross River ta Arewa Jarigbe Agom Jarigbe na jam'iyyar PDP ya kayar da gwamna Ben Ayade na APC wajen sake ɗarewa kujerarsa. A ɓangare guda, gwamna Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu da ke jam'iyyar PDP ya rasa kujerarsa ga jam'iyyar Labour.
A Najeriya, yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisun dokoki, jam'iyyar Labour ta gudanar da 'yar kware-kwaryar zanga-zanga inda ta sha alwashin wato yin fatali da duk wani sakamakon da ba dan takararta ne ya ci ba. Daga Fatakwal, Michael Kuduson ya aiko mana da rahoto.
Masu zanga-zangar sun ƙudiri aniyar yin tattaki ne zuwa ofishin hukumar zaɓe ta jihar da ke kan titin Aba a birnin Fatakwal, amma ɗimbin jami'an tsaro da suka datse dukkanin hanyoyin zuwa ofishin sun hana su cimma burinsu. Shugaban jam'iyyar Labour a yankin kudu maso kudu, Prince Favour Ruben, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya bayyana makasudin fitowarsu.
Dalilin da yasa muke zanga-zanga shine don duniya ta sani cewa duk wani sakamako da ya fito daga Rivers baya wakiltar muradun al'ummar jihar, sai dai muradun gwamna ne. Saboda haka muna so al'umma ta sani dalilin wannan zanga-zangar kenan.
Tun da farko shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa, Julius Abure, ya koka akan abin da ya kira magudi da aka yi wa jam'iyyarsa a sassan ƙasar da dama, yana mai nuna goyon baya ga 'yan jam'iyyar da ke korafi.